Gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna. Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, kun ganni dan gwamna. A dole a kalle ni, a dole ku dube ni, mata ma da sun gani, a dole ku saso ni. Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna. Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, kun ganni dan gwamna. Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna. Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, kun ganni dan gwamna. Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna. Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, kun ganni dan gwamna.
Shikenan, zan iya roƙon maka a ƙyale ka. Duk da maganar ta je kunnen His Excellency, amma zai iya magana a ƙyale ka.
To ranke daɗe, don Allah ƙara ba shi haƙuri, a ce ya haƙuri. In kuma ma da dama ni sai in je in ba shi ƙafa da ƙafa in ba shi haƙuri, don Allah ya haƙuri.
Zan iya yafe maka, amma akwai sharaɗi.
A to ranke daɗe, menene sharaɗin?
Akwai wani aiki da nake so na saka ka, yana da matuƙar wahala, amma a wajenka abu ne mai mugun sauƙi.
To ranke daɗe, me yake so in miki?
Akwai wasu masoya guda biyu, suna son junansu sosai, sun shaƙu da juna. Saura kwana 3 kacal a ɗaura musu aure. Sunan yarinyar Suhailat, shi kuma sunan yaron Faisal. Zan nuna maka hotonsu da kuma adireshinsu.
A ranke daɗe, na ga kina bani labarin masoya kuma ki faɗa aikin da zan miki ba.
Labarinsu yana da matuƙar muhimmanci ka sani da soyayyarsu kafin aikin.
Ranke daɗe, ban fahimci komai ba.
Sun shaƙu da junansu sosai fiye da yadda zan baka misali.
Ok, ina jinki.
Ban san ta ya za a yi a samu matsala ba, amma so nake kafin a ɗaura auren, so nake su samu muguwar matsala, su samu saɓani, su rabu baram-baram tsakaninsu.
Ranke daɗe, in har an baki labari na yadda ya kamata, ai ba a gaya miki ina zuwa wajen bokaye ko malamai ba. Ai ban san wajen malamin da zan iya zuwa ya lalata wannan magana auren ba a cikin kwana 3.
Ni ba ce maka ne ka je gurin boka ko malami ba. So nake kai amfani da hikimarka da basiranka da zubinka da Allah ya maka. Da hikimarka kamun aiki da lokacinka ka raba tsakaninsu. Na san ka yi abubuwa da dama da suka fi wannan. A hatsabibancinka za ka iya raba abin nan a kwana ɗaya tak ka wargaza lamarinsu.
Ranke daɗe, in dai da wani aikin gaskiya ki canza mu, amma dai gaskiya wannan zai mun wahala.
Lokacin da ka nemi yafiya a wurina, ban yi maka alkawarin zan yafe maka a haka kawai ba. Sai da na baka sharaɗi na ce za ka min aiki guda ɗaya, ko kuma ka tafi gidan yari, ko kuma ka yi min aikin da na saka. Ba zan taɓa yafe maka ba, matuƙar baka min wannan aiki da na saka ka ba.
Shikenan. Ranki ya daɗe, zan gwada in ga in zan iya.
Ba aikin gwaji na saka ba, dole kai nasara. Idan har aka yi kwana 3, auren wa'annan masoyan bai wargaje ba, to rayuwarka ce za ta wargaje. Ka fara tunanin yadda za ka ƙarƙara rayuwanka a gidan yari. Domin duk inda ka shiga, muna da alfarmar da za a ƙwaƙulo ka a kamo ka a kowane jiha, kowane ƙasa ka shiga, muna da wannan alfarmar. Zan yi amfani da ƙarfin mulki mu saka 'yan sandan ƙasa da ƙasa su kamo ka su dawo min da kai gabana.
Shikenan ranki ya daɗe. Ina buƙatar hotunansu da kuma adireshinsu, sannan kuma da cikakken bayani a kansu.
Hotunansu da adireshinsu za ka iya samun shi a gurina. Sauran kuma da kanka da tunaninka kai za ka samo su.
Ɗan gwamna, ɗan gwamna, ɗan gwamna, kun ganni ɗan gwamna. Ɗan gwamna, ɗan gwamna, ɗan gwamna, ɗan gwamna, ɗan gwamna. Ɗan gwamna, ɗan gwamna, ɗan gwamna, kun ganni ɗan gwamna.
Ga hotunan auren su nan ka gani da adireshinsu.
Ɗan gwamna, ɗan gwamna, ɗan gwamna, ɗan gwamna, ɗan gwamna. Ɗan gwamna, ɗan gwamna, ɗan gwamna, kun ganni ɗan gwamna.
Ta yarinyar sunanta Suhailat, 'yar gidan tsohon sanata ne Musa Goje.
A dole a kalle.
Babanta mutumin ƙauye ne, shi ya sa ta dawo cikin gari. Shi yaron sunansa Faisal, ɗan gidan ambasada Lukman Sambo. Dukansu 'ya'yan manya ne, amma shi yaron kawai ya fita wayewa da ilimi da gogewa saboda a Faransa ya karatu.
To amma ita yarinyar menene matakin karatunta?
Ina ga matakin karatunta kamar diploma ta yi.
Na fahimta. Ranki dai, zan iya tafiya yanzu?
Eh, za ka iya tafiya idan babu wani abin da kake so ka sake ji a kansu. Na gaya maka adireshinsu domin iyayensu sanannu ne, ba za ka sha wahala wajen gano inda suke ba.
Shikenan, ba damuwa, bari in je.
Ƙarfe 2 ranar Asabar za a ɗaura aurensu. Idan har ka bari aka ɗaura aurensu baka taɓuka komai ba, to ka kuka da kanka. Ka nemi ofishin 'yan sanda, ka kai kanka da kanka kafin in sa a kawo min kai gabana.
Shikenan, ba damuwa, bari in je.
Tahiru, wannan matar ɗaurin talala kawai take maka. Wannan abun ba zai yiwu ba. Mai gaggawa mu rabu da ita kawai.
Oga, ni ina ganin in dai ba za ta ƙyale ka ba ta haƙura. To ni ina ganin gwara kawai ka siya tiket ka bar ƙasar nan.
Ta riga ta shaida min fa. Duk inda nake a faɗin duniya za ta yi amfani da ƙarfin mulki za ta sa a kamo ni. Gwamnati fa ba ƙarya ba ce ba.
Ɗahiru, in ba aljanu da za mu sa su yi mana wannan aikin ba a kwana 3. Ai kaga ba zai yiwu ba. Ba yadda za mu ko? Ya za a ce cikin kwana 3 za a fasa aure, kuma alhali sun daɗe suna soyayya.
Dole akwai hanyar da za a bi a lalata auren. Saboda in har ba a lalata auren ba, to gaskiya ba lalle ba ne in kai ranar Lahadi a waje, sai dai a gidan yari.
Kaga Ɗahiru, wannan abin ka ban min shi a hannuna, na je na samu malam ai mana addu'a. Ka ranar sai ka ga abin ya watse.
Kai Dauda, ba lalle a yi nasara ba. Gaskiya ni bana so a samu matsala.
Ɗahiru, ba za a samu matsala ba. Ai ko kwana ɗaya abin ya rage, malam inda ya zauna akan buzu sai ga abin ya watse.
Dauda, Ina da plan akan aikin nan. Kawai ku tsaya ku saurare ni a san yadda za a yi.
Tahir, ba na so ka sa kanka a cikin tashin hankali. Bari in je in garzaya gurin malam, minti nawa ne na dawo. Ko? Ku jira ni in je in dawo. In Allah ya yarda za a dace.
Cibiyar Annur Islamic Medicine sun karɓi duniya. Cibiyar karɓar magunguna.
Assalamu alaikum, sunana Khadija Muhammad. Yau ma kamar kullum muna tare da shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine, wato Ibrahim Suleiman.
Dukkan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Da ka ja ambaci wannan cibiya, shahararren maganin nan na masturbation cleanser shine zai fara zuwa maka a rai. Wannan magani har yanzu na ci gaba da kare kambunsa na nasara a faɗin duniya, domin magani ne da har yanzu ba a samu irin shi ba kaf arewacin Najeriya. Wannan magani yana warkar da dukkanin wasu cututtuka da ɗan adam ya samu sakamakon aikata wannan mummunan aiki, ko ya haddasa maka matsala na kankancewar gaba, ko kuma matsala na low sperm count, ko low sperm motor rate, ko kuma matsala ta total infertility, ko kuma ya ɗauke maka sha'awa. Saboda haka idan kana fama da wata matsala ko larura, kai tsaye kana iya tuntuɓar wannan cibiya domin samun ingantaccen maganin masturbation cleanser. Wannan cibiya na amfani da wannan dama domin ƙara sanar da al'ummar duniya mun sake buɗe sabbin ofisoshi a birnin Abidjan na ƙasar Abrikos, da kuma birnin Konni na jamhuriyar Nijar, da kuma birnin Duwala na ƙasar Kamaru, da kuma birnin Mina na jihar Niger. 'Yan uwanmu mazauna Libya, za ku iya samun magungunanmu a hannun wakilanmu da ke birnin Misrata da kuma Tripoli da kuma birnin Sabaha. Wannan cibiya tana magance larura irin ta hawan jini, ciwon koda ko ciwon hanta, ko larura ta iska shafar aljanu. Wannan cibiya na magancewa da yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Muna da shi ofis a birnin Kano, Abuja, Lagos, Yola, Daura, Jalingo, Funtuwa. Muna da ofisoshi a birnin Niamey, Maradi, Difa, Agadas, Arlit da kuma birnin Konni. Muna da ofis a ƙasar Ghana, wato Accra, Kumasi, sai kuma ofishinmu da ke birnin Injamaina. Jama'ar da suke Injamaina yanzu haka za ku iya samun magungunanmu a birnin Injamaina. Dukkanin wanda ke buƙatar magani kana iya duba lambobin da muka saka, za ka ga sunan garin da kake domin kira ka yi tambaya ko kuma neman aika maka magani. A cikin awa 48 za a sada ka da maganinka a ko ina kake da dar Allah subhanahu wa ta'ala.
Assalamu alaikum. Allah ka ƙara bai mara kunya kamar yadda jama'a da dama suke karɓar wannan magani na HIV da na sikila suke warkewa. Daga yanzu zuwa kowane lokaci, ya Allah ka bai duk wanda ya karɓe shi sa'a in ya sha ya masa amfani. Ana yin haye na mulki da kuɗi, amma banda inkiya irin tawa, wato suna Gambo. Allah ya saka wa kakanmu Sarkin Aska Abdallah da alkhairi, domin sallarsa ne ta sa na gaji wannan magani na HIV. Sarkin Aska Abdallah yana a garin Katsina a halin yanzu, Ƙanƙarar Local Government. Maganin cutar HIV shi ne yake sai da kansa, har ma kyawunsa ne yakan sa kai karo da shi a media ina yaɗa shi. Ko mun arhar magani in aka sha ba a warke ba to ya zama tsada. Sannan ina yin gargaɗi ga 'yan maganin da suke zuwa wannan cibiya wato wajena suke sarar maganin HIV da na sikila, domin a cikin magungunanmu akwai na ruwa, akwai kuma na gari. Na ruwan suna ƙara masa ruwa ne, su ƙara masa yawa, su rage masa ƙarfi, su baiwa mutum. Shi kuwa na garin suna yi masa algus, su ƙara masa yawa, sai su rage farahi ƙasa da yadda muke bayarwa suke baiwa jama'a. Duk maganin da aka karɓa a hannunmu aka yi masa irin wannan algus, to jama'a su sani ba fa zai musu amfani ba. Idan mutum yana tantama kuma ya gwada ya gani. Kuma wannan maganin na HIV ko mun ƙarancin shekaru na mutum zai iya amfani da shi. Namiji ko mace ko mun yawancin shekarunsa idan ya sha maganin cutar tarihi take komawa a jikinsa. In dai na bai mutum maganin HIV a ƙarƙashin wannan cibiya ta Almubaraka, da yardar Allah korar cutar yake da gaggawa ta zama tarihi. Maganin yana da ƙarfi, yakan kawar da cutar da gaggawa take a jikin mai ita da yardar Allah. Cutar sikila, kariya ko normal, wannan shine maganinta. Sikilar da take sa a ƙara wa mutum jini ko ruwa, Cikin hukuncin Allah in ya sha wannan an daina masa shi. Mutanen Nijar suna ce mata cutar emasi. Wannan yana ƙone cutar emasi da gaggawa da yardar Allah. Duk budo ɗaya 5,000 ne. Ma'ana wannan 'yar jarka da na ɗaga 5,000 ce. Akwai ta manya, akwai ta yara. Amma ƙarfin sikilar a jikin mara lafiya idan ya faɗa mana takan sa ya sha robar maganin sama da ɗaya. Maganin yana da ɗanɗano mai daɗi kamar da zuma a ciki. Ba shi da zartsi ko bori ko ɗaci. Malama Zainab, ya ɗanɗanonsa yake?
A gaskiya wannan magani ba shi da tsartse ko baure, ba shi da ɗaci. Kai a taƙaice ma wannan magani yana da daɗin ɗanɗano kamar zuma.
Masu neman babbar cibiyarmu muna a jihar Kano, Gabasawa Local Government, gari na Karmami.
Mazaunan ƙasar Ghana za ku samu wannan cibiya a Kumasi Roundabout. Sannan a babban birnin tarayya Abuja
za a same mu a Area 1 Afu cikin Resettlement. Muna aiki duk ranar Juma'a da kuma Asabar.
Mazauna jihar Borno
za su same mu a Gwange layin Tanki, gidan Abubakar Sarkin Aska. Muna aiki duk ranar Litinin da kuma Talata.
Ina mazauna jihar Bauchi?
Za su same mu a garin Azare. Muna aiki duk ranar Laraba da kuma Alhamis.
Ina mazauna jihar Gombe?
Za su same mu a garin Billiri, unguwar Fushiya. Muna aiki duk ranar Juma'a da kuma Asabar shi ma.
Sabulin Sikinza da na gama wanka jikina nake fara kalla, a sannan nake gane ina da kyan fata. Sabulin Sikinza kaɗai nake amfani da shi wajen gyara jikina. Bari in faɗa muku, in ba sabulin Sikinza ba bana iya amfani da kowane irin sabulu. Abubuwa guda huɗu: kumfa, ƙamshi, gyaran fata da kuma daɗewa ana amfani da shi. In ba sabulin Sikinza ba bana iya amfani da kowane irin sabulu. Sabulin Sikinza yana ɗauke da sinadarai na musamman domin inganta fatar ki. Kowa zai iya amfani da sabulin Sikinza, amare, uwar gida, 'yan mata, mai gida da yaran gida.
Akaramaka Allah, baka dai.
Malam Dauda, ana nan kenan.
Wallahi ina nan malam wallahi.
Gaskiya ne. Ai ungulu ba ta jewar banza. Tunda na ganka a wannan lokacin, na tabbata akwai abin da yake tafa da kai.
Gaskiya ne malam, akwai abin da yake tafa da ni. Malam, wallahi matsala muka shiga wadda muke so a taimaka mana.
Ina jin ka Dauda.
Yauwa, akaramaka Allah. Akwai wasu yara ne za a ɗaura musu aure. To amma in dai aka ɗaura auren nan, wallahi ba makawa a karamakallahu sai mun tsinci kanmu a gidan yari.
Ina jin ka Dauda.
Shi ne nake gaya ma, in dai muna so mu tsira da mutuncin, to wallahi sai mun raba auren nan.
Ka ce saura kwana nawa ɗaura auren?
Eh, ranar Asabar ne, saura kwana 3 kenan a ɗaura auren nan.
Ranar Asabar kenan. Kuma ku kuna so maganan ne ta watse. Dauda, duk da dai ka bani abin a ƙudindine baka fayyace min komai ba. Na fahimci cewa da kai da abokin Ɗahiru kuna cikin matsala.
Sosai kuwa malam, ai in dai auren nan bai watse ba, to wallahi a karamakallahu muna cikin matsala gagaruma.
Allah ya ba mu sa'a. Ka san sunan mijin da matar aiko?
Eh, na san sunansa.
Suhailat.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Malam na ɗau ɗaya.
Ɗan gwamna, ɗan gwamna, ɗan gwamna. Rayuwa da lissafi a kanta. Abi ta kaddara yadda duk ta rubuta.
Wato Dauda, Auren Faisal da Suhailat, auren na gidan shida ne. Akwai soyayya mai ƙarfi a ciki, wanda ƙaramin al'amari ba zai iya rusa wannan auren ba, domin akwai soyayya mai ƙarfi a tsakaninsu. Saboda haka ba kwana 3 ba, idan shekara 10 kuka ɗauka, ba wanda ya isa ya lalata wannan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ɗahiru, ka shiga masifa. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Saboda haka abin da nake so in sanar da kai, Dauda, wa'annan yaran, in dai har za ku yi ƙoƙari ku yi tsawon rai, matuƙar muna raye, in dai za su kai ranar Asabar, ba wanda ya isa ya hana su zama mata da miji.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Ɗahiru, ka shiga masifa.
Ka daina biyewa Ɗahiru. Ɗahiru rayuwar da ya ɗebo ba mai ɓullewa ba ce.
Kaga, bana buƙatar jin maganar da zaka gaya min. Bana buƙatar maganar da duk malam ya gaya maka. Yanayin da na ganka a ciki ya nuna min babu nasara.
Babu nasara a wannan aikin, Ɗahiru. Ya ce in dai Faisal da Suhailat sun kai ranar Asabar a raye, ba makawa sai an ɗaura auren nan. Dalili kuwa suna matuƙar son junansu.
Bana musun za su kai ranar Asabar a raye. Ba za su mutu ba, amma tabbas soyayyarsu za ta mutu.
Ɗahiru, to ta yaya?
Dauda, zauna da kyau, dama kai muke jira.
Ɗahiru, a zaune nake, ina jin ka.
Bayan tafiyarka, na zauna, na shiga pages ɗinsu gaba ɗaya, na yi nazari akan abin da ake ciki. Yarinya tana da son kauɗi da son iyawa, amma kwata-kwata ba ta da kwarjini. Na gane hakan ne ta post ɗin da take yi ta Instagram da Twitter da Facebook. A Instagram tana da followers 2,000, a Twitter kuma tana da followers 800. Sannan kuma a Facebook dududu followers ɗinta ba su wuce 800 ba ita ma.
Ah, to TikTok fa?
Ba ta da TikTok account. Tana son likers, sannan tana son followers, sannan ita mace ce mai son a riƙa kula ta. Wannan shine zai ba mu damar mu canza ta kafin nan da kwana 3.
A'a, ban gane ba.
Yanzu a yanda take ji, tana ganin ta samu Faisal, tana jin ba ƙaramar sa'a take ba, saboda ba ta da magoya baya a social media. Saboda gayan shi ya fi ta class, a iya Instagram yana da followers wajen 60,000. Haka ne yasa ta ƙanƙame shi take mai biyayya, kwata-kwata ba ta son abin da zai raba su. In muka sa a ƙara mata followers, za ta ji an ƙara mata daraja da kwarjini da girman kai a zuciyarta. Kafin a fara hada-hadar biki, za ta fara jin me yasa mata aure Faisal, tunda ta ga tana da magoya bila adadin.
To amma ta ya za a yi mai haka?
Wannan abu ne mai sauƙi. Akwai wanda suka ƙware akan promoting ɗin accounts ɗin mutane na social media, su za mu sa su yi mana wannan aikin.
Amma kuma sai nake ganin kamar lokaci ya ƙure. Ita da hankalinta yake kan biki, ta ina za ta tsaya kula wasu mabiyanta a social media?
Ke kenan da baki damu da social media ba. Ai ita 24 hours tana kan social media. Tana Facebook, WhatsApp, menene, ita duk rayuwarta kenan a nan ta jibge su. Za mu iya canza rayuwarta cikin awa 24.
Kai, kun ga fa ba mu da isasshen lokaci. Duk abin da za a fara, a fara shi yanzu.
Ai mun riga mun fara. Yanzu haka magana nan da nake gaya maka a cikin aikin miki. Dauda, ina so ka nemo mana mutane aƙalla mutum 10 wanda za mu biya su su yi mana ƙanana ƙananan ayyuka.
Ah, to wani irin ayyuka za su yi?
Ina so duk ran da ta fito a samu wanda za su dinga fasa mata kai.
Haba Ɗahiru, su fasa mata kai da dutse ko me?
Kai fa mugun bagware ne. Sai ka ce baka da kai? Ma'ana ina nufin wanda za su dinga mata bambaɗanci, su dinga kamba mata, suna kurara ta yanda za ta dinga jin ita wata ce a cikin zuciyarta.
Oh, sai yanzu na gane. Ai haka za ka ce mu.
Ke kuma Lari, ki je gidan da aka ce suna hidimar biki, ma'ana gidan 'yan uwansu, ki ga halin da ake ciki. Ai wannan aikin ba sai na gaya miki abin da zaki ba.
Ba matsala, na san duk abin da ya kamata in yi.
Kai kuma Dauda, ka je ka nemo mutanen da za su taya ka aiki.
Ka gane Ɗahiru, amma fa sai an fito da kuɗi da yawa. Saboda ka aje su yi aikin, ka gane, ka kasa biyan su kuɗi yadda ya dace, ko ba haka ba ne?
Kai me isa kai mugun gara ne magi? Ka daina mun irin wannan. In dai matsalar kuɗi ce, ba mu da wannan matsalar da kuɗi. Ko nawa ne za mu nemo mu biya mutane?
Ita yarinyar na ji ka faɗi komai a kanta, amma shi Faisal ɗin ban ji ka ce komai a kan shi ba.
Shi Faisal abin da ya sa ban yi maganarsa ba, abubuwan da yake posting ba su da yawa. Ni so nake shi Faisal ɗin in taka kafa da kafa in je in same sa mai magana.
To ai shikenan. Ai kawai sai mu tashi mu je ko?
Akwai wani mayan kwamfuta a unguwarmu. An ce ya ƙware wajen promoting accounts. Za ka je ka same shi ka taho mana da shi nan.
Ɗahiru ya sunansa?
Sunansa ɗan gaje.
Can Gwaggo ba ta sa ni aikin komai, amma nan kai ta ɗibo ruwa kullum.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Ke ma sannu.
Da Allah ya yi Ɗahiru yana nan?
Baya nan.
Ya daɗe da fita ne?
Ah, ki kira wayar shi mana.
Kin ga wallahi tun ina Yola nake kiran wayarsa ba ta tafiya.
Sai ki je can inda kuka saba.
A'a, a'a. Wannan ba Sadiya ba ce?
Ni ce mama.
Yaushe kika dawo?
Wallahi yau.
Ya.
Ina yini?
Ina gajiya. Ki gane ta ba ne Wasila, Sadiya ce fa.
To yana idan ma na gane ta sai me? Me zan mata? Wannan ta zo nema baya nan sai ta tafi.
Wasila, ke me yasa baki san mutuncin bako ba ne?
Umma, ni fa kin san bana son ta.
Ah, to da baki son ta Allah yana son ta bi ta ki kashe ta. Tunda ke kika san saka ta ko? Ha, to kin san wani dalili ne yasa ta zo neman shi?
Shi kullum sai an zo neman sa a gidan nan, har da ma waɗanda ba su kai ba.
Kin ga Sadiya baya nan ya. Amma kin ba
Sai an
yau ki gaida in gida. Ke me yasa?
Ga ruwan ma an kwashe. Ni fa na gaji da ɗiban ruwa a gidan nan. Kullum sai ka ɗibo ruwa, yanzu wanda na ɗibo ma iya wanda ya rage kenan.
Ai ko ba ku isa ba maganar ruwa fa a gidan nan, duk wanda yake cikin gida dole ya ɗebo min ruwa. Tunda ba baiwar uban wani bace ni. Dole ku ɗebo min ruwa wallahi. Hawa ba ta nan tunda ta shiga makota. Don haka ko ke ko wannan ya shigo duk ku za ku je ku ɗebo shi. Ni ba za ku min hauka ba. Yawwa. Na fi ku cin kai.
Alhamdulillah, godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala a bisa nasarorin da muke samu wajen warkar da cutar HIV. Sunana Sharif Kolomi, shugaban cibiyar ba da magani ta Nurul Shabab, wanda muka kore wajen ba da sahihin magani cutar HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekara nawa yayi a jikin mutum, muna ba da maganinsa kuma ana samun waraka cikin wata ɗaya da yardan Allah. Nurul Shabab bata saya iya ba da maganin cutar HIV ba, muna ba da maganin aikata istimnayi, biya wa kai buƙata, wasa da al'aura, wanda hakan yana haifar da kankancewar gaba tare da lalata ruwan mani ya hana haifuwa, rashin ƙarfi, saurin inzali da yawan kasala, yawan mantuwa da ciwon jijiyoyi. Ina masu fama da cutar sikila, yaro ko babba, muna ba da maganinsa kuma ana samun waraka cikin ikon Allah. Matsalar ciwon koda, hawan jini, hepatitis A da B da C duk muna ba da maganinsu. Muna ba da maganin sanyi, infection, gonorrhea, kaikayin gaba da kankancewar gaba da fitar farin ruwa a gaba, ciwon mara na mata da rashin haihuwa. Matsalar jinnu, sammu, sihir, duk muna warware su da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata siya iya nan ba, muna tura saƙon maganinmu duk inda kuke a faɗin duniya. Za ku iya samun mu a babbar ofishinmu da ke nan jihar Maiduguri, Borno State, Mafoni Tailoring Plaza, opposite gidan Mamman ya zo kusa da transformer, saman Beni, shago mai nomba S63. Sannan muna da reshi a jihar Kano, titin Zuro, cikin Royal Plaza kusa da gidan MTN, hawa na farko, shago mai nomba B26. Za ku iya tuntubar mu ta waɗannan nombobinmu ko kuma za ku iya yi mana magana ta layin WhatsApp kai tsaye. Cibiyar Nurul Shabab ɗaya take tamkar ta dubu. Cibiyar Nurul Shabab tana marhaba da ku sai ku.
Wannan babban nasara ce wacce cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center ta samu a Ivory Coast, Cote d'Ivoire, Libya da ma jamhuriyar Niger cikin Duso, Kamaru, Chad har ma da gidanan Najeriya. Dukkanin muna da manyan-manyan rassa insha Allah. Ga masu fama da matsala na kankancewan gaba, akwai waɗanda Ubangiji Allah haka ya yi su. Bai wuce tsawon yatsa ƙarami, wasu kuma daga baya suka samu waɗannan matsalolin nan. Wasu kuma matsala ce ta sanyi na infection tare da matsala na basir da ma istimina'i ta ja musu. Mu sani istimina'i tana da illa sosai ga lafiyarmu domin takan ja matsala na tattarewar fata, kankancewan gaba tare da sauri na inzali. Istimina'i tana ja matsala na loss of brain circulatory system, yawaita yin mantuwa, yawaita yin rama tare da matsaloli masu yawan gaske. Kuma duk akwai magungunan su a ƙarƙashin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center. Wannan shine account namu na kamfani. Dukkanin account number da ka gani ba ta Shifa'un Islamic Medicine Center ba, to ba tamu bane ba, don haka a kiyaye. Ina masu fama da matsala na sanyi na infection, sanyi na kashi tare da sanyi mai zub da farin ruwa a gaba. Sannan cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center ta kawo muku ingantaccen magani wanda zai magance matsala na rashin kuzari, ƙarancin ƙwayan halitta tare da sauri na inzali. Ina masu fama da matsalar hepatitis wato ciwon hanta. Ciwon hanta yana da illa sosai ga lafiyarmu domin akwai type A, type B, type C. A cikinsu akwai chronic, akwai kuma crisis. Ita kuma crisis ita take bin jini da ma dukkanin family, sai wanda Ubangiji Allah ya kare. Ubangiji Allah ya kare mu ga baki ɗayan mu. Ga masu fama da matsala na HIV, mutane da dama suna cewa babu maganinta. Ku sani mutane da dama sun zo sun karɓi maganin ciwon HIV a ƙarƙashin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center kuma sun warke a cikin sati 2 garanti. Ina masu fama da matsala na iska, tsere ko kuma sammu. Muna da sirrika masu tarin yawa, ku dai ku tuntuɓe mu. Mutane Ivory Coast cikin Cote d'Ivoire za ku same mu a Abidjan. A Libya kuma muna nan a Misrata da kuma Tripoli. Sannan a jamhuriyar Nijar muna nan a cikin Duso. A Kamaru muna Duwala, a Chad kuma muna nan a Jamaina. A jihar Maiduguri, Borno State za ku same mu a gaba da gadon Lagos Street kafin Junction in Lagos House cikin Rahama Plaza a shago mai namba B8. Sannan a jihar Kano muna nan a Maidile ta Sabuwar Gandu kafin kwanar gidan kaji a cikin Uwar Sauro Plaza a shago mai namba B6. A jihar Adamawa Mubi za ku same mu a babban hanyar Ahmadu Bello a gaba da Zenith Bank kusa da AA Boka a saman bene El Hussein Multipurpose Hall a shago mai namba B2. Mutanen Taraba Jalingo za ku same mu a kusa da masallacin Juma'a na tashar Road Block a cikin AA Rano Plaza a saman bene. Sannan cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center muna tura maganin mu a duk inda kuke a faɗin duniya cikin aminci da kuma mutuntawa.
Assalamu alaikum al'ummar duniya, sunana Abdullahi, shugaban cibiyar bada magunguna na Kashful Alil. Muna gode wa Allah da ya sanya cibiyar Kashful Alil ita ce ta ɗaya a duniya wajen bada maganin cutar HIV kuma a warke. Cibiyar Kashful Alil muna binciko magunguna ne tare da ƙwararru masana ilimin itatuwa daga sassa daban-daban na duniya a cikin manyan littattafai na Tibbul A'shab kamar ƙasar Egypt da ƙasar India, ƙasar Sin har ma da nan Najeriya. Ina masu fama da matsala ta rashin haihuwa, infertility, matsalar ciwon ƙoda, matsalar cutar sikila da ma ciwon hanta da ma matsaloli na rashin gamsar da iyali, duk muna ba da magani. Matsalar istimna'i tana haifar da cututtuka a jikin ɗan adam kamar yawan mantuwa, loss of memory, da kuma bugun ƙirji tare da ciwon jiki da kuma matsala ta infertility wato low sperm count. Cibiyar Kashful Alil muna ba da magani akan kowace irin larura har ma da matsalar jinnu, iska, sihiri da sammu. Za ku same mu a jihar Borno cikin garin Maiduguri, titin Kwastin opposite Marazen jikin Yunal inda ake scanning, ko kuma a babban layi. A jihar Kano kuma za ku same mu a Zoo Road opposite Sahad Store. A birnin tarayya Abuja muna Kuje. A jihar Gombe muna cikin Ummi Plaza. Sannan a jihar Katsina muna opposite Riyadul Qur'an. A garin Mubi za ku same mu a daidai bakin kasuwa. Sannan a jihar Lagos muna Agege Morikas. A jihar Kaduna muna Hayin Rigasa. A jihar Sokoto muna Ƙofar Taramniya. Sannan a jihar Bauchi muna CBN Runabout cikin AIB Plaza. A jamhuriyar Nijar za ku same mu a cikin Yamai. Sannan a Maraɗi muna bakin babban kasuwa.
Mun tara abubuwa da yawa a bikin nan. Gashi ba mu da lokaci. Ya kamata fa mu san abin da muke. Ya kamata mu fara wani abu. A duk lokacin da na yi muku magana sai ke ki dinga delay. To ku sani fa, idan aka samu matsala akan bikin nan ba ni kaɗai zan shiga matsala ba, gaba ɗayan mu mun samu matsala.
To wai ni da ake ta wannan maganar ma ina muka kwana akan maganar MC?
Ke, me haka? Muna magana kina danna waya.
Kai, dan Allah duk maganganun da kuke ji, faɗa fa ina jin ku, me kuke so na ce ne?
To, kina ji. Kina ji shine kika riƙe waya kina kallo?
Ku ya kamata ku yi magana fa ba ni ba. Kun ga dan Allah bacci nake ji, duk yanda kuka yi kwa gaya mu.
To. Amma lallai amaryar nan ta rena mana hankali. Wannan wace irin amarya ce? Muna magana kawai ta tashi ta ƙyale mu.
Kin ga, ya magana angon nan, taɓa mana shi a mace.
Wallahi ban ji ba, sai dai na kira shi. Gaskiya gwara dai mu kira shi mu ji ya ake ciki tunda ita ta ƙi cewa komai. Hello, ango.
A'a, babbar ƙawar amarya, amara ƙirjin biki.
Haba ango, kai kenan kullum sai dai mu mu kira ka, kai ba za ka kira mu ka faɗa mana halin da ake ciki ba, ko dai ba za a yi wani shagali ba ne a auren? Ka san halin amaryarka tana da shiririta, har yanzu bata tsara mana komai ba, mu ji komai daga bakinta ba. Shi yasa muke so mu ji kai me ka tsara, me ka shirya mana.
Ki yi haƙuri Zainab. Ina da yaƙini da tabbacin cewar ko da yaushe kuna tare da mai Zulaihat ɗina. Don haka duk abin da yake faruwa ina sanar mata. Shi yasa kika ga ban kira ki ba domin na san za ta sanar miki komai da komai. Ke shaida ce. Ke kin san amarya ta mai kunya ce. Dama bai kamata ku matsa mata ba ta dinga magana, domin kin san yawan magana yana kawo ciwon baki. Ke har haddasa rashin lafiya ma yana yi. Don haka bana so kuna takura mata.
Ba wani nan, kai dai kawai ka ce kana kare amaryarka.
Kin ji ki da wata magana. Idan na kare ta za ki ga laifina ne? Ai ina mai tabbatar miki. Duk wani ango da yake a faɗin duniya a yanzu dai na fi shi sa'a domin ni ne na samu tauraruwa, zinariya, gimbiya. Kai, ki bari kawai ni dai na yi sa'a.
Kaga dakata, ni fa ba cewa ne kai mata kirari ba. Ka bari idan aka kawo maka ita sai kai kwana 3 kana mata kirari, ga ka ga ita, ba sai ka faɗa min ba.
Shikenan Zainab, yanzu me kuke so ku sani daga gare ni?
Yanzu ya zancen waƙa, wa aka bawa? Ka san fa bikinmu babban biki ne, ya kamata a samu babban mawaƙi a bashi yayi waƙa.
Haba Hajiya, me kike ci na baka na zuba? Akwai gungume man ɗirkeken ƙaton mawaƙi mai maƙogwaron zinari wanda yanzu duniya take sauraron sa. Aminu ATA shi na bawa waƙarki, ke kin ji kiɗan kuwa? Ya turo min shi. Ai ina jin duk Afirka ba a taɓa waƙa irin ta aurenmu ba.
To, ka tabbatar dai da ka kira shi ka faɗa mai ya sa sunan ƙawaye, don mu ne manyan ƙawaye. Kar a zo gurin biki mu zo ba mu ji sunan mu ba. Ka gane ai.
Haba Hajiya, shi ya isa ya cire sunan ku? Ai ke dole a sa sunanki. Ashe ma za a iya cire sunan amaryar da sunana a waƙa. Ai ba isa a cire sunan ku ba, sunan ku ne a farko. Yauwa da ke da 'yar baƙa.
Ato, ashe kana so a yi biki lafiya. To ya batun MC ɗin wa ka samu?
To shine dai wannan har yanzu ba mu finalizing ɗin abun ba. Amma in Allah ya so ya yarda nan da zuwa kamar wajen ƙarfe 4 ko 5 zan kira ku in gaya muku duk yanda muka tsaya da maganar.
To shikenan Faisal, dan Allah ka gaggauta a gama abubuwan nan. Kada guri ya ƙure mu rasa yadda za mu yi.
Kwantar da hankalinku. Kafin nan da lokacin za mu gama komai. Yawwa, eh bari in je in yi magana da Hajiya. An ce an kawo wasu kaya da za a kai wa family ɗinmu na ankonsu.
To shikenan ba damuwa.
Ya kuka yi da shi?
Eh, mun yi magana da shi, ya ce mu kwantar da hankalinmu ba damuwa, za a yi komai.
Ya maganan event center hall?
Ya ce babu damuwa zai kama. Komai da komai, ai dole ma su. Wannan fa babban biki ne na babbar aminiyarmu, duk da ma kanta yana rawa. Ni wallahi ban san hikimar da ya sa Zulaiha ta tattaro kayanta ta baro gida ta dawo ta zauna a nan gurin ba. Ki ga fa gidan yadda yake. Ni wallahi tunda na zo ko kallo bai ishe ni ba.
Kin kalla ba wannan ne a gaban mu ba.
Haka ne kam.
Tashi za mu yi mu tafi saboda muna da abubuwa da yawa a gaban mu.
Mu tashi mu tafi ko?
Kin ga ƙawata tashi mu tafi
Wallahi. Ko sallama ma ba za mu mata ba tunda ta kama hanya ta shige ɗaki.
Ina sallama? Ya na gani kina dukan cinya ba komai, ina ɗinkin?
Mama, da kin sani da baki ba ma ɗan Ladi ɗinki ba, kwata-kwata mutumin yanzu ba shi da alƙawari.
Me ya ce?
Ya ce ya yanka sai gobe zai haɗa.
Ɗinkin da ya kamata a ce tuntuni an kawo shi, amma zai ce sai ya yanka ne sai gobe ma zai haɗa?
Telan nan mama ba shi da alƙawari, a gabana wata ta zo ta masa tatas, ta kawo masa ankon biki bai ɗinka musu ba.
Barin gama aikin da nake yi, sai mu tafi tare. In je in mai tatas bikin da ya rage sauran kwana 3, amma har yanzu ba a kawo min ɗinki ba.
Ni fa shi yasa na daina bashi ɗinki saboda ba shi da alƙawari.
Ni ma da na san haka yake da ba zan bashi ba, ba zan ma fara ba.
Baiwa Allah, daman ke ce kike sallama?
Eh, ni ce. Mama tana ciki ne?
Eh, tana ciki, sai dai ban gane wa ke magana ba.
Ke dama ai ba kya gane mutane. Idan baki gane ni ba su Zainab sa gane ni. Yanzu na haɗu da su sun fita.
Eh wallahi tun safe suna nan muna magana shirye-shiryen biki na, amma an jima ma za su dawo.
Ni ma wallahi abin da ya kawo ni kenan. Na ji sun ce za su dawo, akwai abubuwan da ba a kammala ba.
Yanzu nake so wallahi in yi wanka saboda Faisal da abokanansa za su zo mu ƙara tattauna akan maganar bikinmu.
Gaskiya dai an shirya wa bikin nan. To Allah ya sa dai mu fita kunyan mutane.
Insha Allah ba za mu ji kunya ba, ai muna da ragowar kwana 3 a nan gaba. Kin ga kuwa ina sa ran za mu kammala duk abubuwan da muka tsara.
Allah ya kai mu lokacin.
Amin ya Allah.
To bari in je, idan su Zainab din sun dawo an jima na zo sai mu karasa abubuwan da ba a kammala ba.
Ok, to shikenan ba damuwa, ki gaida gida. To za ta ji.
Salamu alaikum, Sassauci ne ke muku sallama.
Sassauci Islamic Medicine, the number one in the world about three treatment: HIV, ulcer and masturbation. Cibiyar Sassauci ta yi fice gurin magance cututtuka guda uku: HIV, ulcer da kuma istimina'i. Maganinmu na HIV ana amfani da shi ne cikin wata 3 kacal a rabu da cutar.
Salamu alaikum, Sassauci ne ke muku sallama.
Wannan magani da kuke gani shine na matsalar cutar HIV.
Salamu alaikum, Sassauci ne ke muku sallama.
Wannan magani da kuke gani shine na matsalar istimina'i. Ana amfani da shi cikin sati 2. Wannan magani da kuke gani shine na matsalar cutar ulcer. Duk ƙarfin ulcer a jikinka za ka yi amfani da maganin ne cikin sati 2 ka rabu da cutar bi iznillahi. Cibiyar Sassauci tana da rassa kamar haka. A cikin garin Kano muna Zoo Road daidai gidan zoo. A cikin garin Abuja muna Dakwa cikin Saya Plaza. A birnin Lagos muna nan a Alaba Rago daidai PPL. A cikin garin Bauchin Yakubu muna roundabout na CBN. A cikin garin Sokoto muna gidan dare roundabout. A cikin garin Maiduguri muna Giwa Barracks Junction. Al'ummar ƙasar Nijar muna nan a Maradi daidai gidan ruwa. Al'ummar Cote d'Ivoire muna nan a Abidjan. Sa'annan cibiyar Sassauci tana tura saƙon maganinta a ko'ina a faɗin duniya. Cikin awa 24 saƙonka zai isa gare ka. Bijahi Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Hello? Na ce na tura maka kayan nan, dan Allah kawo ka duba, tun da sai kira na yake shi yana kamar ni ne bai.
Wallahi ban san ya zan yi bane. Tun da ina ƙoƙarin buɗe abun nan yake buɗewa. Datan ne ban san me matsalan sa ba.
Wayar ta ka matsala ce da ita?
A'a, waya ta bata da matsalan komai.
Amma dai da wani data kake amfani to?
Wallahi wani application din data ne na sauƙi. Tun jiya ne sub din data, message ko a wasu baya sauka.
Baka da labarin Spark Data ne kam?
Spark Data? Menene kuma Spark Data?
Spark Data wani sabon manhaja ne da zaka iya siyan data, zaka iya siyan kati da shi.
Da Spark Data za ku iya biyan kuɗin wuta.
Da Spark Data muna TV subscription
na decoders uku kamar DSTV, kamar GoTV da dai sauransu.
Kuma ana biyan WAEC da NECO.
Da Spark Data za ku iya yin bulk SMS.
Sannan a Spark Data
duk wanda ya kawo mana referral yana da bonus nasa na musamman.
Sannan muna da customer care ingantacce ta hanyar kira ko tuntuba ta email address ko ta WhatsApp at www.sparkdata.com.ng. Sannan ana samun Spark Data ne a Play Store, inda za ku je ku yi searching, ku yi installing, ku shiga a nan za ku siyi data, ku biya kuɗin wuta, ku biya waye, ku biya ne ku da duk abubuwan da ya kamata cikin sauƙi.
Spark Data shine namba ɗaya.
Spark Data su ne namu.
Tsayuwar da cibiyar Al'ansar ta yi da ƙafafuwanta wajen bincike akan magungunan da za ta ba wa marasa lafiya.
Duka a ƙarƙashin wannan cibiya mai albarka, mun shirya tsab da magungunanmu masu kawar da sihiri ko samu, lalacewar aure da kuma mata masu fama da namijin dare.
Musamman ɓangaren HIV da istimina'i.
Matsalar aljanu da kuma rikicewar kasuwanci, ma'ana kana yin kasuwanci amma kuma kasuwancin naka yana taɓarɓarewa, baka ganin ci gaba. To akwai maganin da zamu bayar a samu nasara da izinin Allah. Duka a ƙarƙashin wannan cibiya ta mai albarka.
Domin samun ingantaccen magungunanmu akan kowace cuta, za ku same mu a garin Kano, Sharaɗa Ja'in, daidai gidan man ɗan Marna. A garin Gombe za ku same mu a tashan Duku, Alhajin Yara Plaza. Sannan Abuja za ku same mu a Mararraban Nyanya Orange Market. Mutanen da ke ƙasar Nijar za ku same mu a garin Maradi, daura da masallacin Jingili saman Bene. A Libya za ku same mu a Tripoli, sannan muna nan a Sabaha. Duk za ku samu magungunan mu ingantattu da izinin Allah. Sannan muna iya aika saƙon mu a duk inda kake a faɗin duniya, insha Allah.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ƙawata, inna lillahi. Ƙawata. Lafiya? Ƙawata lafiya na ganki a kwance haka?
Kin ga wallahi ƙawata, duka jikina ciwo yake.
Kuma baki je wajen mai magani ba?
Ban san wurin mai maganin da zan je na karɓi magani ba ƙawata. Ƙawata, a ina yake domin na je na samu wannan maganin lalurar da take damuna?
Baki san Alhaji Zaraddini mai yankan shakku shugaban jijiya ba? Ai shi yake ba da magunguna don lalurar da mutum yake da ita. Kuma insha Allah har in dai mutum ya sha maganin zai samu waraka.
Ai wannan ba zama ya kamata mu yi ba ƙawata. Don haka tashi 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 tashi.
Assalamu alaikum al'ummar da suke gida da guraren ayyukansu. Sunana shine Alhaji Zaharaddin, wanda aka fi sani da mai yankan shakku, shugaban jijiya, ɗaya daga cikin shahararrun ingantattun masu magungunan gargajiya da ake tunƙawo da su a ƙasar nan. Za a iya samu na a ofis ɗina da ke layin Muslim Community, daura da Maja Plaza a cikin garin Funtuwa. Sannan mutanen da suke unguwar Ƙaura a cikin garin Daura za su iya samu na unguwar Ƙaura kusa da shagon Matalla mai wankin hula. Sannan waɗanda suke cikin garin Kano za su iya samu na a junction ɗin prison na Goron Dutse, tsakanin gidan wanka, daura da Sustainable Project. Ina son na yi magana akan mutanen da suke fama da matsalar sanyi. Idan kana fama da matsalar sanyi, ya za ka san kana fama da matsalar sanyi? Za ka riƙa yin fitsari kana jin zafi, ko kana fitsari kana ganin farin ruwa, ko kana samun ƙaiƙayin matse matsi, ko kuma mara ka ta riƙa ɗaurewa. Sannan ina son na yi magana akan mazaje. Ku sani cewa bayan ci, sha, tufatarwa, akwai kuma gamsarwa tsakanin ma'aurata. Idan kuna jin ɗaya daga cikin wa'annan alamomin da na bayyana da ma wanda lokaci bai bani damar bayyanawa ba, insha Allah idan kuka zo kuka same ni za a samu mafita da izinin Allah. Sannan ina son na yi magana akan waɗanda suke fama da matsala hawan jini ko kuma ciwon siga ko kuma HIV. Duk wanda yake fama da wannan ɗaya daga cikin matsalolin, kar su ƙasa a gwiwa, su gaggauta zuwa su zo su same ni, ni Alhaji Zahraddini mai yankan shakku, wanda aka fi sani da shugaban jijiya. Insha Allah idan kuka zo wajen mu za a samu mafita da izinin Allah. Sannan kuma mukan tura wa mutum magani ko a ina yake a faɗin duniya ba tare da an samu wani matsala ba. Insha Allah in kuka yi tawakkali ga Allah za a samu mafita. Ubangiji Allah ya sa a samu biyan buƙata.
Ina mata masu fama da cutar sanyi, ko suna yin fitsari suna ganin farin ruwa na fita a gabansu, ko kuma suna jin ƙaiƙayi, ko kuma su ji maransu tana dinga yi musu ciwo, ko abu yana motsi a cikin cikinsu. Idan wannan ciwon maran ya yi tsanani a jikin 'ya mace, yakan iya ja mata rashin rabo, Allah ya kiyaye.
Ya za a yi kasan kana fama da matsalar ciwon siga? Za ka ringa fitsari kamar sau 6 sau 7 kan gari ya waye. Hakan yana iya hana mutum samun isasshen bacci.
Ina masu fama da matsalar jijiyoyi, in mutum yana da matsalar jijiyoyi za ka ga ya kasa ruku'u na sallah, ya kasa sujjada, zai ke jin matsanancin ciwon baya, ciwon gaɓoɓi, za ka ga idan zai hau abin hawa ma sai an taimaka masa, a koda yaushe yana cikin takura da matsala. Ina waɗanda ba sa iya tafiya sai da sanda, su garzayo gurin Alhaji Zaharaddin mai yankan shakku, shugaban jijiya.
Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jiki, watan HIV, wacce aka fi sani da kanjamau, to su garzayo gurin Alhaji Zaharaddin. Sannan kuma ina masu fama da cutar asma, alamomi da za ku ringa jin wannan cutar ta shige ku shine za ku ringa fama da tari da kuma haki da rashin yin tafiya mai nisa. Za su ringa jin tashin zuciya da kuma yawan amai. Ɓacin rai ma yana iya haddasa.
Duk huɗubar da za a yi a masallaci a yi hattara. A tabbatar sai an zo mana da ita nan an mana bayanin me za a faɗa a wajen huɗuba kafin a je a faɗa a can, don ka a je a yi ɓarin zance. Kuwa jama'a! Mai gari ta gaishe ku!
Mai Sana'a Investment Nigeria Limited, Gwammaja.
Ƙara na kawo ranki shi daɗi. A ladabtar da ita, tana magana ka faɗa tana guga ka faɗa ta a matsayina na mai mulkin wannan gari.
Matar Mai Gari.
Saboda muna da labarin irin shedananci da iya shege da ta ci barkatai da kuke yi ku 'yan adaidaita sahu. Duk adaidaita sahun da aka gani 10 dare za mu sa 'yan sanda su kamo ka.
Wallahi ba mu san masu aikata wannan ba. Yana fitsari a tsaye.
Waye babanka nan?
Nan gidan aran ma ne.
Mai kankar shi ne za mu yanke maka hukunci yanzu take.
Allah ya ɗaura talauci i kwanci hanyar samu ranki ya daɗe.
Amin fitsararre.
Shigo nan! Kofar gidansu ta tara ƙartan maza.
Ki ce ke 'yar mace ce, ko shauƙi ne ike iban ki? Ke harija ce?
Hattara ranki. Matar Mai Gari.
Budurwa ce ke ko bazawara ko matar aure a nan?
Mata aure ce.
Aure? Mayafinki akan kafaɗa?
Kasiyatin ƙariyatin.
Za a hukunta ki.
Godiya take.
Masifa ta yi yawa. A'a! Makaho.
Dole da kari me bai bayar ba a cikin gidan nan. Ya tafi ya yaɗa ya ce yayi.
Mu da muka taso cikin
A ɗinka aje a nan. Aje a nan.
Matar Mai Gari.
Duk abin da ke cikin gidanka ka rubuto min shi. Ɗakuna nawa ne? In ya dace mutum ya yi mata da yawa muna so ka saki, za mu gaya maka ka saki guda kaza. Allahumma ghfir li wa mayyitina.
Babu maƙiyin Allah wanda ya wuce ka.
Tsoron Allah a zuciya yake, ba a riga yake ba.
Matar Mai Gari.
Wuni kuke tun safe har dare a danja kuna neman na kanku. Sabon abu kuma yanzu duk sati a kawo wa masarauta ɗan abin da ita ma za ta yi ɗan hasafi da shi.
In mutum yana son zaman lafiya ya bi dokarta.
Ina bishiyar da ke nan wajen?
Ai sare, da yake matar gidan ce ta haihu, to kuma ana ɗan kamfa na itace.
Tun da kai cikin tuntuni ba kai tanadin iccen wanka ba sai yanzu ka samu na bati.
Inda mulkin ku zai zama mulki irin na Fir'auna, ba ku da iko, ba ku da dama da za ku sauke ni daga inda na taka abin tafarkin manzon Allah.
Ni kuma ina mai tabbatar maka za ka yi da ka sani a rayuwarka.
Matar Mai Gari.
Yarinya kankanuwa a ce ka yi mata fyaɗe.
Sirrin shaiɗan ne da bafi shi. In kai da ƴar wani sai an da ƴarka.
Allah ya tsine maka albarka. Kai kai kai. Yanzu ku da na aiko ku daga fada, ku zo ku dakatar da wannan kiɗa, ku kai mun su can ƙofar fada, ladabta su.
Kai bismillah ka sa mata ta ji.
To me wannan kenan? Me ake nufi da haka?
Matar Mai Gari yana nan tafi.
Yau kwana uku ba amo ba labari.
Matsawar aka samu kokwanto to gaba ɗaya aiki ya riga ya lalace.
Tsara baka da tabbas.
Sunana na yanka kenan.
Amma kuma malam Sabo ake sakaman yanka wuka yake.
Wannan gaskiya ne.
A zahirin gaskiya wani lokacin idan ka ga ɗan adam yana bibiyar kaddararsa da hannunsa, tabbas wannan shi ake kira rikicin gangan. Ƙuruciya.
Ai kawai a gani na fatiya kawai nake jira a shafa.
Ta yaya zaki ba shi dama wannan mugun mutumin?
Akan wannan abun zan iya bata da kowa wallahi.
Cap jam, ai uban kuturu yayi kaɗan bare na makaho.
Saboda zaman lafiyar ku shine kwanciyar hankali.
Dakata. Wane mutum Allah ya ba da haƙuri.
Da abin da kaga kare yana shinshinawa to lallai ka ɗauka zai yi, babu gudu babu ja da baya, in ji ɗan adam wanda ya tsinci kansa a ramin mu. Ƙuruciya!
Ko me na zama ai shi ya mai da ni.
Da tun farko sai a gaya min ke juya ce.
Asibiti nawa ka kai ni aka auna ni? Ko duba maka aka yi aka sanar da kai ni juya ce bana haihuwa.
Dan ni alƙawarin da na yau kaina sai na yi sati ban ga rana ba.
Ina fata Ammani ya gaya maka dukkan bukatuna akan iyalina.
Ni wannan bawan Allah bana jin sa, malami ne sosai, yana da aiki.
Ina cikin babbar damuwa fa.
Kamfanin Maji Daɗi Universal Nigeria Limited suka ɗauki ninka muku wannan ƙatar shirin mai cike da ban al'ajabi.
Kawai dai abin da na sani mu ci mu sha mu rakashe.
Gaskiya ka yi kyan kai.
Ni talaka ne matsiyaci ne, amma kuma ni take so ba kai take so ba.
Kwarai kuwa.
Miliyan guda fa Alaji. Na zo ne dan na tabbatar maka da cikar burinka.
To ni yanzu ya zan yi in raba mai gadi da aikinsa?
Labari ne mai turka-turka, labari ne mai rikicin gaske, labari ne na cikin gida, labari ne wanda tsakanin al'umma da kuma 'yan gida suka haɗa wa kansu da kansu ke tumurmura.
To idan iyalina ta samu juna zan baka naira miliyan 1.
Macen da ka fara haɗuwa da ita a cikin gidanka to ita ce matar.
Ba fa san Alaji take ba.
Komai yayi farko yana da ƙarshe.
Ƙuruciya! Mashirin shirin Umar Isa Butkot, co-producer Aminu Rambo, masu bada umarni Abdulaziz Sani Madakin Gini tare da haɗin gwiwar Mubarak Jiwa.
Ta wajenka ya sunanta?
Zainabu kenan.
Dama ba ta son ka.
In Allah yadda ma ba za mu rabu ba.
Dan duk girman nama in dai ɗora wukan nan. Rika
Ai mahaifin Zainabu baya goyon bayan wannan zalunci.
Ƙuruciya!
Amma da ai har kana zargin yaronka.
Aure da ke da Alhaji Shehu kamar an yi shi an gama ne.
Magana tana so ta tabbata.
Ki haƙuri ki bar ni aure Abubakar.
Idan kai mun haka ba kai mana adalci ba daga ni har Zainabu.
Ku danna subscribing, ku danna mana ƙararrawa a Hausa Series 24 zai dinga zuwa muku a duk ranar Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare. Ƙuruciya.
Ƙuruciya. Ɗan gwamna, ɗan gwamna, ɗan gwamna, ɗan gwamna. Rayuwa sannu daina ruwan idanu, ƙarya fure take ba ta ‘ya'ya. Ba ɗan gwamna burin ka kai ta burga, su ga da kayan ga Shan alawa gun mai lissafi ta wunsulo a turba. Ɗan gwamna, ɗan gwamna, ɗan gwamna. Rayuwa da lissafi a kanta, abi ta kaddara yadda duk ta rubuta. Biyewa rayuwa ke sa wasu wauta. Ga ɗan gwamna nan haka shi ya biye ta. Sunan sama ya sauya shi, a haka wai na birni ne shi, daga Ɗahiru Diboy ne shi, sunan da shi ya sawa kan shi.